Ɗan mace, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin ɗan mace. A littafin da ya gabata mun dakata ne inda ake muhawara tsakaninsu. Nusran ta girgiza kai ta ce a'a, ta yi carab ta ce sunan Hajiya ne aka samin fa. Nusran ta girgiza kai tana murmushi. Kaltum tana sake yin dariya ta ce sunanta. Na faɗa? Kafin ta faɗa Hajiya ta yi magana. Kin ga Kaltum, ki fita a idanuwa na. Ke saboda rashin girma kullum ki tsokane ta ku yi ta rigima kamar ma wasu ƙananuwan yara, shine ma burin ki ko? A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tana dariya ta ce Hajiya to ai sunan tsofaffi ne gare ta. Hajiya ta ce sannu mai sunan 'yan gayo. Aka faɗa miki ita nata sunan ma bai da daɗi ne? Ta ce a'a, ni dai kan ban faɗa ba. Hajiya ta ce ki ma faɗa ki ga ma yadda zan yi da ke. Ta sauke kai ƙasa tana yi wa ƙanwarta ta gwalo. Ta shagube fuska ta ce Hajiya kin ga tana yi min gwalo ko? Turo filo Hajiya ta jefo Kaltum ɗin da shi ta ce ja'ira za ta aikata. Maimunatu da ke gefe tana duba ayatul ruqiyya cikin littafin addu'o'i min kitabu wa sunna ta ce Hajiya wallahi da kin ma fita sabgar jin. Ta fi kowa ma tsokana kuma ta fi kowa saurin kuka, ga kai ƙara kamar mame, kuma ma wani abun ita take janyowa a yi rikicin. Ga ta da ɗan banzan ragwanci, ko yaya ka taɓa ta yanzu za ta ɓare maka baki. Hajiya ta ce ku kuka sani dai, ni dai kan ba zan saki takwarana na riƙe iska ba, ko me ma za ta yi ina bayanta. Jin ta sa dariya ganin an goyi bayanta tana tsokanan Kaltum. Haka da suka yi ta zama shiru, sai dai kowa ya yi mata magana da ido amma ba hali a yi magana da baki. Ba su wani jima sosai ba Nuras ɗin ya miƙe yana kallon Nusra. He wants her to leave, but the way they look at him make him feel ashamed. Hajiya da ta ga haka ma bata ce da shi komai ba, sai ma murmushi da ta kirkiro ta ce ba dai tafiya za ku yi ba. Yayi ajiyan zuciya sama sama ya ce a'a Hajiya, komawa za mu yi. Ta daure ta ce kuma ba ku shiga ma kun ga jikin nashi ba, kamar ma zai ce ba sai ya je ba. Ya daure dai bai ce komai ba. Hajiya ta ce Aryan, maza maza raka su su ga jikin kawunku. Ya miƙe cikin ladabi ya wuce gaba, suka bi shi a baya, not because Nuras wanted to go after him. Tun kafin ma su ƙarasa bedroom ɗin, san ma wanda tsakaninsa da su glass curtain wall ne da babu ƙofa suka hango shi. Kwance yake saman wani irin lafiyayyen royal, duk inda tunanin mutum yake lamarin dole ya burge shi, ƙasa-ƙasa yadda ita da ya yi maganar da domin ta ita kaɗai ce za ta iya jin me ya ce. Kin samu wani zauna kuma menene hakan oho? Ita dai bata kula shi ba, sai ma murmushi da ta yi masa. Suna shiga bedroom ɗin Aryan ya je daidai kansa da niyyar dubawa ya ga ko ya tashi. Da ya ga idanuwansa a kulle sai ya ɗago ya kalle su yana murmushi. Ina ganin kamar yana bacci. Nuras ya lumshe idanuwa ya buɗe ya ce don't worry, ba jimawa ma dama za mu yi ba because we are on our way. Rafiq, who had only been awake for a long time, idanuwansa ne dai kawai bai buɗe ba. A firgice buɗe idanuwansa sakamakon muryar da ta daki dodon kunnensa. Shi dai ya tabbatar a duniyarsa mutum ɗaya ya sani da irinta. Even in the world of death ya ji ta. After then aka dawo da shi back to his life. Aka sake tambayar shi waye zai ba da gamsasshiyar amsa da dole a yarda da shi. Akan Nuras ya sauke idanuwansa masu cike da hawaye. Aryan ya kalle su ya murmushe ce he's awaking. Nuras ya taɓe baki yana ɗauke kan shi gefe. Aryan ya matsa kusa da Rafiq ya ce uncle, an zo duba ka. Ya girgiza masa kai slowly ya buɗe bakinsa ya ce thank you Aryan. Ya gyaɗa kai and then walking out ya ba su guri. Nusra ta kai shi ta yi masa ya jiki, ya amsa da ƙyar yana mata godiya. She turning to allow them to speak because of his attitude toward Nuras, but what? Tana zuwa ta wuce ya riga ta ma yin gaba. She quickly stopped and lost everything to do. Ta ga dai da gaske niyyar fita yake, hurriedly ta ce stop please. He turning angrily at her. Yana kallonta because ya san me ma za ta ce. Ta matso inda yake ƙasa ƙasa ta ce ka tsaya ku yi magana please. Kuma baka kula yana son maka magana ba ne. Ya yi kicin kicin da ransa ya ce ni wai? Ta ga tambayar ma da ya mata ya so raina mata hankali, da sauri ta wuce shi. Muryarsa ta jiyo yana faɗin what if I stop? What will he say to me? Ta yi saurin juyawa ta kalle shi with her soft spoken voice ta ce well, it is good to listen to him.
Yana da kyau ka ba shi dama, sannan ka ba shi haƙƙinsa na kasancewarsa mahaifi. Tana faɗa ta wuce, ranta duk a jagule, tana hasko yadda za su ƙare da ita da shi idan suka tafi. Bayan ta bar gurin, kasa juyawa ya Rafiq ya zuba wa bayansa idanuwa yana kallon sa with tears streaming down. Ya ji shirun ya yi yawa, ya juya a hankali yana tura hannayensa a cikin aljihun trouser ɗinsa, ya tsare uban da kallo. Da ƙyar dai Rafiq ɗin ya ɗago hannuwansa, ya ɗago hanki ya goge hawayen da suke ziraro masa ta gefe. Nuras ya taɓe baki ya ce, "Ya jiki?" Murmushin dole Rafiq ɗin ya yi, ya lumshe idanuwa ya buɗe, da ƙyar ya amsa, "Alhamdulillah." Daga haka dai Nuras bai sake yin ko tari ba. Sai da ya gaji da jiran Rafiq ya yi magana, ya juya slowly da ya fara tafiya. Rafiq ya bi shi da kallo har ya fice, yana jin zuciyarsa na yi masa wani irin zafi. Yana fitowa bai yarda ma ya zauna ba, suka yi wasa Hajiya sallama suka tafi. Since they left the house bai ma kalli ma inda take ba, sai da ma suka kusa gida sannan ya juya ya kalle ta, fuskarsa a haɗe kawai. "Kawai dai kin wani samu guri kin yi zaman ki ko?" Ta juyo da sauri ta kalle shi za ta yi magana, suka da idanuwa ya sakar mata harara. Ta taɓe baki ta ɗauke kai bata kula shi ba. Ya ci gaba da kumbure kumburinsa da magana shi kaɗai. Wayar ta ce ta katse masa maganar da take yi. Ta ɗauki wayar ta kalla, ta ga numban Atif ce. She was silent and wonder what the benefit of the call was to her. Har ma wayar ma ta katse ma bata sani ba. Can ya sake kira bata ɗauka ba. Nura's attention turning to look at the phone and then ya kalle ta ya ce, "You hear you are being calling." Ta yi ajiyan zuciya ta ce, ko ma waye, idan ma ya gaji zai daina. Ya da kai dai bai sake magana ba. Ya mai da hankalinsa kan driving da yake. Sun ƙaraso gida, yana niyyar fita wani kiran ya sake shigowa. Yayi still dai yana kallonta, ya ga ta ƙi amsawa. Ya kai hannu zai ɗauki wayar ne ta yi saurin damƙe a barta. Bai kalle ta ba ya ce, "Give me." Ta ce, "What will you do with it?" Ya juyar da kai gefe ce, "Ba ni na ce ko?" Ta girgiza kai ta ce, "What will you do with it if I give you?" Ya girgiza kai ya ce, "Will you give me or not?" Ta ce, "A'a." Tana girgiza masa kai ya ce, "Give me before I hurt you." Ta zaro ido ta ce, "Akan wani dalili ne zaka ce sai na baka to?" He was too tired to tell her. Ya buɗe motar zai fita, fuskarsa babu annuri, ta yi saurin miƙa masa ta ce, "Gashi." Ya fisge wayar a hannu yana zabga mata harara. Miss call biyar ya gani a jere duka daga namba ɗaya. Ya yi shiru yana tunani, a hankali ya kai hannuwa da niyyar ya yi calling back. Wayar tana tafiya muryar Atif ta bayyana, ya tsare ta da idanuwa. Atif ya ce, "Nusra." Hannu ta kawo za ta karɓi wayar da ya hana ta. Cikin masifa kafin ya magana ta ce, "Atif, why do you want to restrict my life? Ni ban san me kake nema a gurina ba. Ka daina kirana don Allah, idan ma ba so kake na yi maka rashin mutunci ba." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Abin da ba zai faru ba kenan, baby." Ta daure tana haɗe kukan da yake son taho mata ta ce, "Me kake nema a gurina? Me kake buƙata na yi maka?" Kai tsaye ya ce, "Abin da kika ba wanda na ganku tare." Ta yi saurin kallon Nuras ta ce, "Ban gane me kake magana a kai ba." Atiyu ya ce, "You know what I mean. Kina dai son bawa kanki wahala ne." Ta ce, "A'a, ka faɗa." Ya ce, "Ina nufin ki mallaka min abin da kika mallaka wa saurayinki." Wata uwar tsawa da ta yi masa ta katse shi cikin hayaniya ta ce, "Kai Atif, ka san irin maganan da bakinka zai na faɗa min. Kada ma ka sake ka furta ƙazamin magana a kanmu." Dariya Atif yayi ya ce, "Ko ban faɗi wannan magana ba, you know you are not married. Why did you choose that way, baby? Ban yi tunanin ma za ki iya aikata haka ba. Even someone has said it to me that I will not agree. But Hausawa na cewa gani ya kore ji. Sai dai kan ki sani kin yi matuƙar bani kunya kuma kin bani mamaki, Nusra. Na yi miki kallon mai natsuwa, ashe saɓanin haka kika kasance. Ni ne kike yi wa lullubin biri ko?" Uncontrollable, uncontrollable. Her tears began to flow because she was so shocked by his word. Har bata san ma lokacin da ta durƙusa a ƙasa ba. Wani irin nadamar tsayawarta da shi ya fara taso mata, haɗe da wani irin baƙin ciki. Nura stands as if he were built and unable to speak until he is in a state of depression, all of which is nothing more than a word. Kenan hakan yana nufin zargin su yake suna yin wani abu behind the scenes. Idanuwansa da suka canza launi ya lumshe yana jinjina kai. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, "Well, ka kyauta sosai da ka iya tsayawa ka tsara waɗannan kalaman. But duk da hakan I want you to know something. Atib ya yi siririn tsaki ce, "Oh, are you close to her? Hope you hear what I am saying." Ya sake lumshe idanuwa, ya buɗe nerves da ke goshinsa began to appear, ya ce, "I don't give you a chance to talk." Atib ya yi murmushi ya ce, "Okay, father. Ina sauraren ka, me zaka ce ne?" Nuras ya gyaɗa kai cikin ɗacin rai ya ce, "Kafin ka yanke hukunci yana da kyau ka fara tsayawa kai tunani. An ka gama tara evidence. Ka san ma waye za ka tunkara, saboda ka san irin maganar da bakinka zai na furtawa." Quickly Atib whispers, "Okay then." Kalmar da Atib ya faɗa ita ce ta sake tunzuro ta. She sadly ya ce, "Well, if you are not an animal, me zai sa ma kai irin wannan banzan tunanin akan mu? Hmm? Atib ya ji ɗacin kalmar haɗe da haɗa shi da babba da dabba da Nuras ɗin yayi. Ya ce, "Hi, Mr. Man, stop." A zafafe Nuras ɗin ya ce, "An ƙi a dakata ɗin. Idan kai ba daƙiƙi ba ne da jimawa, ya kamata ka fahimci matsayina a gurina. Ya kamata ka idan kai ba daƙiƙi dabba ba ne, ya kamata ka fahimci matsayinta a gurina." Atib ya gyaɗa kai kamar ma ƙadangare ya ce, "Ok, tana nan, ta nan ka ɓillo ko? To saurara ka ji." Nuras ya ce, "Kai za ka saurara ba ni ba. Idan ka ma manta ne, to bari na faɗa maka. Itan ƙanwata ce a gurina, ni kuma yayanta ne. Duk abin da zai faru a shirye nake na tsaya mata. Ko da zan rasa komai, ba zan taɓa lamuntan ganin faɗuwar darajarta ba. You have to fix your mouth before we meet again, because duk ranar da ka bari muka yi ido biyu ba zai taɓa maka kyau ba." Yana faɗa ya katse wayar. Amma sife cilla mata wayar ta, ya juya zai shiga gida. Ta yi saurin tashi ta biyo shi da gudu ta ce, "Dan Allah ka tsaya ka ji." He walking into the courtyard of the apartment. Jin abin da ta ce ya sa ya wani juyawa yana kallon ta with his evil eyes. Idon ta yana fidda hawaye ta ce, "Please don't." Cikin hayaniya ya ce, "Kada ma na yi mai. Kada na sa a hukunta shi ko?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ba haka nake nufi ba." Amma ya ce, "But what?" Amma na yi haƙuri na rabu da shi ko? Ta yi shiru, yanayin da ke fuskarsa ya sake tsoratar da ita. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannuwa. "Kinga, ba sai kin ce komai ba. I have already known his position long before. Ba sai ma kin faɗa min ba. Shi ɗin tsohon masoyinki ne da kike so. Ni kuma I am an idiot da bai san ma ciwon kanshi ba. Ina son ki tun tsawon lokaci na kasa faɗa. So I was not known until 2 months ago. Saboda haka ba ni kika fara so ba. Shi kin yarda da shi, kin ba shi soyayyar ki 100%. Ko ba haka ba?" Ta yi saurin girgiza mishi kai. Ya girgiza kai cikin takaici. "Tun farko ni na bawa kaina matsala, na yadda da haka. Sai dai kan son da nake yi miki ba ni na ɗora wa kaina ba. But if you still like, you can immediately go back to him, get married and live together. Hakan ba zai sa ma na kasa rayuwa ba. Son da nake miki, zan roƙi wanda ya jarabci zuciyata ya raba ni da son naki. Ki je kawai, babu damuwa, na gode. Na haƙura, zan bar ki ki yadda kika ga dama da rayuwarki." Kuka ta sake fashewa da shi ta ce, I don't mean that. No matter what happening, you should listen to my excuses." Ya ce, "Uzuri? Uzuri? What excuse of yours do I have to hear? I have to hear after you have been showing me my position right now? Kin ma manta abin da kika faɗa min ne a baya akan shi? Shi kike so and you don't want to lose him. You don't want to lose him. Ko har ma kin manta kin taɓa sanar da ni ba kya buƙata ki rasa shi?" To, ta sake girgiza masa kai ta ce, "I know I have said this before, but I just realized who do I really love. Alaƙa ta da shi a baya, duk da na so shi, ƙaddara ce ta haɗa mu, ba wai domin zuciyata ta aminta ba. Amma a yanzu ko da kuɗi aka haɗa ni, ba zan iya sake tsayawa na sakanni kai na sakanni 5 da shi ba, because you are my choice. Ina nadamar tsayawa ta da shi, and tun farko ya kamata ma na fahimci ba irinsa ne ma ya cancanta da zama abokin rayuwata ba na har abada." Wani irin kallon mamaki yake mata har ma ta dasa aya. And at the same time he feel a pity da ya gama duk ta damu. Ya ajiyar zuciya calmly ya ce, "Okay, Ya juya yana niyyar tafiya, ta yi sauri ta ce, "You did not say anything." Ya tsaya inda yake ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ba sai ma na ce komai ba, but dole ma ki haƙuri na koya masa darasi." Ta yi ajiyan zuciya ta ce, "In dai akan wannan ne ba zan ce komai ba." Kyakkyawan murmushi ya yi, ya waiwayo ya ce, "Come." Ta ɗan tsaya kallonsa tana sakin ajiyan zuciya, ta shagwabe masa fuska haɗe da maƙale kafaɗa. Murmushi da bai ma san ma da zuwansa ba ya saki a hankali ta fara tahowa yana kallon ta tafiya. Tafiya ita ma ta fara yi da baya-baya, ya tsaya ya ce, "Da ma kin bari na zo ai, tunda dai ba sai ma kin ba ma kanki wahala ba." Ta sake makale kafaɗa ta ce, "Na san ma me za ka yi." Yayi dariya ya ce, "Zo zo mu je, kada ki sa Annin ta fara tambayar ina muka zauna." Ajiyan zuciya ta yi sannan ta taho suka wuce cikin gida tare. Misalin ƙarfe 9 yana zaune a bakin pool ya yi shiru yana ta tunanin abin da zai yi. Maganganun Atif ne suka dawo masa, saurin tashi ya yi ya bar gurin. Falo ya dawo da niyyar yin magana da ita, ya tarar Anni ma ba ta nan. Ya juya fuskarsa a haɗe ya kalli inda Nusra take ya ce, "Anni fa?" Ta yi shiru tana kallonsa da tunanin me ma yake damunsa ne. Ga idanuwansa sun canza, ya yi making snap a daidai fuskarta ya ce, "Magana nake yi, kin yi shiru." Lower lip ɗinta ta tsotsa ta ce, "Tana bedroom." Juyawa ya yi da sauri ta bi shi da kallo, sai da ya yi knocking kafin nan ya shiga. A zaune ya ganta, da alama ma tana neman wani abu ne mai muhimmanci. Annin ta kalle shi ta ce, "Habibi." Ya karasa ciki yana kallon ta ya ce, "Anni, Anni, ina son mu yi magana." Ta ce, "To, ina sauraron ka." Ya nemi guri ya zauna. Annin ta dawo da hankalinta kansa ta ce, "What happening?" A jin zuciya ya ce, "Anni, kin tuna wannan guy ɗin?" Ta yi saurin katse shi ta ce, "Wane ne? Wani saurayin?" Ya yi squeezing face ya ce, "What's his name? Yawwa, Atib ko?" Ya yi ajiyan zuciya. Ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Wani abu ne ya faru?" Ya gyaɗa kai a nutse ya ba ta labarin komai, ranta ta ji ya ɗan ɓaci ta ce, "A can gidan kuka haɗu?" Ya ce, "Eh." Ta jinjina kai ta ce, "To bari zan tambayi Maimunatu menene alaƙar su da shi." A take ta kira Maimunatu, bayan ta ɗauka suka gaisa Annin ta ce, "Yawwa Maimunatu, dama wani abu nake son tabbatar tambayar ki, idan ma babu damuwa don Allah." Maimunatu ta ce, "To Adda Maryam, Allah ya sa dai na sani." Anni ta ce, "Habibi, say that the day Daddy saw Atib in your house, and if there is no worry, can you know your relationship with him? Can I know your relationship with him?" Maimunatun ta yi ajiyan zuciya ta ce, "La, babu komai Adda Maryam, I thought ko something bad happened ne." Annin ta ce, "A'a, nothing, nothing had happened. I just asking because we knew Atib long ago." Maimunatu ba ta yi tunanin komai ba ta ce, "Atib ai ɗan gida ne, shi ɗin ɗa ne ga abokin Rafiq. They working together in Washington." To, da zai suka tashi dawowa nan ma sai suka taho tare. Annin ta ajiyar zuciya ta ce, "Ok, na fahimta, na gode sosai." Suka yi sallama da Maimunatu, tana ajiye wayar ta yi masa bayanin komai as Maimunatu informs her. He bowing his head in anticipations of the punishment he is going to make. Duka sun yi shiru, kowa da tunanin da yake yi, zuwa can da ya ɗago kai yana kallon ta yana tunanin ko za ta yadda da abin da zai faɗa. Ya daure da ya ce, "Anni, I think this is the right time for us to go to Nigeria." Ta kalle shi tana jiran ƙarin bayani, ya lumshe idanuwansa a hankali ya ce, "Ina nufin ya kamata mu je mu nemi ‘yan uwanmu." Anni ta zuba masa idanuwa ta ce, "I don't think so, Habibi." Ya ce, "Anni, ya kamata mu yi hakan because zuwa yanzu ina da tabbacin everything has changed. It has been taken for a long time. Ya kamata ku koma gida kuma. To that point I think everyone should understand the consequence ko kuma in ce menene ma dai, ni kan ba na gagara karantawa abin da ya faru a baya. Haƙƙina ne a yanzu na haɗa ku da ‘yan uwanku. Ita ma Nusra ina ganin lokaci yayi da za mu sake neman mahaifinta mu ji daga gare shi. If har yanzu baya son ta, shikenan sai na nemi izinin neman aurenta daga wurin shi, saboda haƙƙinsa ne a nemi aurenta a gurin shi. I'm tired da jin ire-iren waɗannan maganganu. Gaba ɗaya ba mu san ma menene wani abu zai sake faɗa ba a gaba, ba mu san me zai ƙara faruwa ba. Raina yana ɓaci gaskiya, but even if they do not understand, Shikenan, sai mu sake ba su lokaci har zuwa sanda ma Allah zai kaddara za su gane abin da suke aikatawa ba daidai ba ne. Tashin hankali. Since Nura's walking out from his bedroom, Rafiq could not leave his eyes daga kanshi, and without even having the courage to speak, har ma suka yi sallama da Hajiya suka bar gidan. After he made sure they left the house silently, some tears of remorse da ke makale a idanuwansa continue to pour over. Ya jima da yana kuka in such a movement, har sai da ma ya ji ƙirjin shi ma ya fara yi masa wani irin ciwo. Da ƙyar ya tsayar da hawayen shi yana ta ƙoƙarin ɗago hannuwansa na dama sakamakon jikin shi da yake jin yayi nauyi. Ya dafe saitin zuciyarsa da yake jin tana yi masa wani irin azababben raɗaɗi. Tunanin abubuwa da suka faru a baya ya dawo masa sabo kamar yanzu suke occurring. A sanye wasu sabbin hawaye suka sake gangarowa. Kwatanta irin halin da ya shiga in such a movement kusan ma za mu iya cewa abu ne mai wahalar gaske da har yayi sanadiyyan da numfashinsa ma ya fara ɗaukewa saboda damuwa da kukan da yayi like an asthma patient. Haka da ya shiga kokowa da numfashinsa yana fisgar da iska da ƙyar. Gumi ta ko'ina sai keto masa yake yi. Da ƙyar dai ya ja jiki ya zauna yana miƙa hannuwa a ƙoƙarinsa na son ɗauko bottle na ruwa. Cikin wani irin tari mai tsanani ya sake sarƙe shi sakamakon yanayin da yake jan numfashi. A hakan yana tarin ba tare da ya samu damar aiwatar da abun da yake so ba, ya ci gaba da furta, "Astaghfirullah wa atubu ilaik. Allahumma ghafirli warhamni. Ya Allah." Su Hajiya suna zaune a falo kowa da abun da ya dame shi suka jiyo tarin shi. Ai da sauri suka yo ɗakin gaba ɗayansu, lokacin yayi dab zai faɗo ma daga saman bed. A gaggauce Aryan da Maimunatu suka kama shi suka mayar saman gado, asking if he wanted something. Ya gyaɗa kai da ƙyar da ya ce he wanted to drink water, but no one understand what he was saying. Hajiya kam hankalinta duk ya gama tashi, banda kiran sunan shi da jera masa addu'a babu abun da take yi. To halin da Rafi yake ciki ya yi tsanani, but that did not stop him from smiling. Hawayen da suka taru gefen idanuwansa suka sake zubowa. Muryarsa a can ƙasan maƙoshi, not being here again, yake cewa, "Hajiya, please forgive me, forgive me. And dan Allah ki roƙa min yafiyar duk wanda ma na yi wa ba daidai ba a tsawon rayuwata." Kamar Hajiya ta ji abin da ya faɗa, ta zauna daga gefen shi tana jin zuciyarta a karye. Hannunta ta ɗora a kansa tana shafawa a hankali tana ƙoƙarin ganin ba za ta zubar masa da hawaye ba, ta ce, "Insha Allah ba za ka tafi ka bar ni ba." She saw that his mouth was moving but not able to understand what he was saying. Shi kuma hakan bai fasa ba, sai magana yake musu, sai dai kan an rasa ma wanda zai fahimci ma abin da yake nufi a cikin ƙarƙashin harshen nashi. Cikin wannan halin Dr. Steven ya tarar da shi, duk da iya ƙoƙarin da zai iya yi yayi a kan shi. Bayan wuce wasu sa'o'i tarin ya ƙi sauƙi, sai dai numfashinsa ma da bai ma gama daidaita ba dole ma ta sa ma ya sa masa oxygen. Bayan Dr. Steven ɗin ya gama bashi taimako da ya dace a kansa, har bacci ya samu ya ɗauke shi sakamakon allurai da ya samu aka masa a cikin drip da ya sanya mishi bacci. Ya juya ya kalli Hajiya da ke gefen shi, ta yi shiru, abun duniya duk ya biya ishe ta. Fuskarsa da wani irin damuwa ya ce, "Ma'am, it is good to take good care of him. In fact, the situation I find him in today, or that the situation he was trying to throw himself at the time, was very dangerous, because zan iya cewa nan gaba kaɗan idan har ma ba a samu wani canji ba, the truth is that he will find it difficult to regain a chance to life. And the truth of what's happening now, I can say that you have neglected the principles of his illness. You know it is good to calm him down, especially at this time. You know the cause of everything, so that you know where his problem is, and you don't want me to say anything or tell you what to do. If that's been keep haka muke so dama, but true idan muka yi sakaci sai dai na ce mu yi haƙuri duka." Hankalin Hajiya ya sake tashi ƙololuwa fiye ma da ganinsa a yanayin da yake ciki, fiye ma da tunaninta. Gashi nan A kwance cikin halin jinya, shi ma kuma Dr. Steven ɗin could not fail to inform her of what to do with Rafiq health care expectancy, which if they keep up and following the new rules, there may be opportunities that may otherwise keep him safe. Hajiya ta yi wa Dr. Steven ɗin godiya sosai, shi kuma ya musu sallama ya tafi yana sake jaddada mata a kula fa sosai. Ta ce, "If God willing, they will care." Bayan tafiyar Dr. Steven, gefen bed ɗin da Rafiq ɗin ke kwance ta sake zuwa ta je ta zauna tana kallon shi cike da tausayi. So da kulawa irin na mahaifiya, Maimunatu da yaranta duka suka shigo duka jikinsu, duba jikinsu. Duka suka taho jikin shi because lokacin da Dr. Steven ɗin ya shigo fita duka suka yi, sai Hajiya kaɗai da ta kasa matsawa nan da can. Maimunatu ta kalli Hajiya cikin damuwa ta ce, "Anya Hajiya, ba za mu sanar da su halin da ake ciki ba?" You hear the doctor's word. Kin dai ji abin da ya faɗa na sani. And even talk, we all know they have forgive him. Forgiven him. I think if he will even see the kid a kusa da shi. Tun da dai abin da ya sa wa ransa kenan, kamar hakan zai bashi ƙwarin gwiwa, ko ma aya kike ganin za a yi? Hajiya sai nothing, sai dai kan ta yi ajiyan zuciya and then ta girgiza kai. Maimunu ta samu guri saman Arabian seating da ke gefe ta zauna, fuskar tana sake bayyanar da zallan damuwa da ke cikin zuciyarta. Ta ce, "Well, Hajiya, kin ce a'a, ni kuma a nawa tunanin ina ganin kamar ma hakan ya kamata a yi. Tunda dai Allah ya sa mun gane inda suke, ya kamata a ce zuwa yanzu sun san komai. Duk abin da ya faru fa a baya, idan ma muka tsaya muka yi tunani, duk da yake Rafiq ne mai laifi tun farko, but we shall not forget that Ubangiji ya tsara faruwar komai. Babu wani bawa da ya isa ya tsallake ƙaddarar rayuwarsa. But alhamdulillah, since he realized he was wrong and asking for their forgiveness. I think yin hakan ko yi musu bayanin abin da ya faru by then was nothing." Hajiya was silent, tana tunani, bata ce komai ba. Ni dai a nan gurin zan dakata. Mu bar turawan nan a nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kuma kun san kuma tafiya England ba biza, ya kamata a min biza in koma England ɗin. Saboda haka duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Za mu tafi 40 ɗin sarauniya in lokaci ya yi. Duk mai shirin zuwa ya kamata ya zo ya hallaro ya zo kusa kusa. Domin dai mu ba za mu jira ba in mun tashi tafiya 40 ɗin sarauniya.